Barka da zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Muna yi muku marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara mai suna Asirin Azwan. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Wani barde ne mai nacin tsiya ya wanzu yana ta famar kaiwa Fartisa sara tare da duka. A cikin nasarar da yake yunkurin ya ga ya samu, ya sami nasarar lafta mata sara a kafaɗarta. Fartisa ta wani irin matsanancin ƙara, sannan ta saki takobinta. Ko kafin Fartisa ta yi wani yunƙuri, bardan ya yi tsalle ya yi mata fashin albasa. Dukan da wannan barde ya kai wa Fartisa ya same ta a fuskarta, shine ya sanya hular ƙarfen da ke rufe a kan Fartisa ta faɗi ƙasa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ga mamakinsu sai suka yi cirko-cirko bayan faɗuwar hular da suka ga ashe mace ce take musu wannan barna. Shiru suka yi na ɗan wasu lokuta domin kuwa sun gane kowace ce ita. Sarkin yaƙi Bilkaka ne ya ce, "Ya ke wannan yarinya, lalle kin cika ga falalliya da har kike tunanin za ki iya ɗaukan fansar mahaifiyarki. To ina mai tabbatar miki da cewa sai mun ƙarar da ire-irenku masu tsafi da sihiri. Tabbas ne sai mun cika umarnin sarkinmu Sarki Bilhaz," in ji sarkin yaƙi Bilkaka. Fartisa ta ji abin da yake faɗa, wannan ya sanya Fartisa ta ɓaɓɓake da wata iriyar mahaukaciyar dariya. Dariyar ta yi matuƙar harzuka dukkanin dakarun. Sarkin yaƙi ya ci gaba da magana yana faɗin, "Ya zama wajibi mu shayar da ke ɗacin mutuwa kamar yadda muka shayar da mahaifiyarki." Fashewa ta sake yi da wannan mahaukaciyar dariya, sannan ta ci gaba da magana tana faɗin, "Ya ku waɗannan gafalallun dakaru, ku sani da ni da mahaifina ba mu yi wa sarki komai ba da mutanen gari. Sai dai amma yana so ya amfani da salon mulkinsa na zalunci domin ya zalunce mu, yake buƙatar sai ya kawo ƙarshen mu. Wannan sarki ba don komai yake son ya ga ya kawo ƙarshen ma'abota tsafi a duniya ba sai don zalunci irin nasa. To ku sani cewa ba ku isa komai ba, kuma na yi muku alkawari. Sai na kawo ƙarshen ku ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma in kashe sarkinku kisa irin na wulaƙanci. Dukkanin mutumin da ke rayuwa a cikin birnin Daulatul Azwan, ku sani sai na yi muku sanadin masifar da ba za ku iya magance ta ba." Tana gama wannan magana ta ƙwalla wata iriyar azababbiyar ƙara. Cikin ƙanƙanin lokaci guguwa ta turnuƙe gurin. Ta ringa surar waɗannan dakaru tana tsitsinka su biyu. Nan da nan cikin wani lokaci sai kasuwar ɗaukar rai ta fara. Mutuwa ta fara aikinta babu ƙaƙƙautawa. Jini kuwa ya yi wa gurin face-face. Kafin wani lokaci babu wani dakare ko ƙwaya ɗaya a cikin wannan fili, dukkaninsu sun baƙunci lahira. Fartisa ta soma magana cikin amsa kowa, wadda ilahirin garin ya fara amsawa. Faɗi take yi, "Ya ku dakaru da kuma mutanen garin Daulatul Azwan, ku sani kun jawa kanku bala'in da ba zai ƙaƙƙauta ba a cikin wannan birni. Da sannu za ku yi da na sanin wulaƙanta iyayena da kuma wulaƙanta matsafa da kuke ƙoƙarin yi." Fartisa ta hau kan aljani da sus, sannan ta dubi garin birnin Daulatul Azwan tare da yin wani irin murmushi. Ta ci gaba da karanta ɗalasiman tsafi. Kafin wani lokaci sai ga hadari a haɗu, garin kuma ya wani irin matsanancin duhu da ko tafin hannunka ba ka iya gani. Guguwa ce ta gaure ilahirin garin. Baƙin hadarin da ya gauraye sararin samaniya ya sanya mutanen garin suka fahimci abin da ya faru ne a baya ke shirin sake faruwa. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci mutane suka fara guje-guje domin tsira da rayuwarsu. Mutane sun sami gurin ɓuya da yawa, wasu kuma suna kan hanyar guduwa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga wannan ruwan zafi tafasasshe ya fara zuba a cikin birnin Daulatul Azwan. Duk wanda wannan ruwa ya ɗiga a jikin fatarsa sai ka ga ya kwailaye masa fata. Cikin ƙanƙanin lokaci ruwan ke sauyawa mutum siffofinsa daga kamannin da aka san shi na asali. Wannan ruwa ya halaka mutane da dama a cikin wannan gari, kama daga yara, mata da kuma manyan mutane. Hatta baƙi da ke zuwa sayayya garin da kuma 'yan gari.
Hakika wannan rana mutanen garin birnin Daulatul Azwan sun sha azaba kuma sun yi asarar rayuka sosai. Tun daga wannan lokaci ya zamanto duk shekara sai an yi wannan ruwa wanda yake hallaka mutane, sannan kuma ya jiwa da yawan mutane rauni. Da yawan mutanen garin sun kasa sanin hanyar da za su bi su magance wannan matsalar. Wannan shine asalin labarin abin da ya faru a birnin Daulatul Azwan. Bayan an kulle waɗannan 'yan mata da sarki ya sa aka kama su, washe gari sarki ya umarni a fito da su ga baki ɗayansu. Ciki kuwa har da budurwar nan da aka kashe wa iyayenta mai suna Amriya. Amriya ta kasance tana da masifaffen kyau mai ɗumauta duk wanda ya kalle ta. Tana da baƙin gashi har gadon baya. Ita dai Amriya ta kasance ya ce ga shugaban 'yan kasuwa na garin birnin Daulatul Azwan. Amriya ta kasance tana da manyan idanuwa farare tas. Haƙoranta kuwa har wani sheƙi suke saboda tsabar haskensu. Shi dai mahaifin Amriya ya daɗe da rasuwa, ba ta wuce 'yar shekara 8 ba a lokacin da mahaifinta ya rasu. A cewar Sarki Bilhaz, wai dukiyarsa ta yi yawa. A matsayinsa na sarki, wai babu wanda ya isa ya kama shi a yawan dukiya, idan kuwa har ba haka ba to bai cika sarki mai cikakken iko ba. Dinara kuwa sai da aka kwashe wa Abula Amriya raƙumi 20. Tun daga wannan lokaci cikakken ɗan kasuwa mai suna Abul Amriya ya kamu da ciwon zuciya. Daga bisani Abul Amriya ya bar duniyar baki ɗaya. Ko bayan mutuwar Abul Amriya, Sarki Bilhaz bai ƙyale dangin Abul Amriya ba, yayin da sarki ya sake turawa aka kwashe dukkanin dukiyarsu. Aka bar matar Abul Amriya da kuma Amriya cikin matsanancin talauci. Wannan dalili ne sanya mahaifiyar Amriya ta dawo asalin gidan iyayenta gurin kakannin Amriya, waɗanda su kuma talakawa ne ba su da wadata. Haka suka zauna suka ci gaba da jalabta rayuwa har zuwa wannan lokaci. To yau kuma gashi an wayi gari. Iyayen Amriya sun mutu sakamakon zubar wannan tafasasshen ruwa. Sarki Bilhaz ya bushe da wata iriyar mahaukaciyar dariya, sannan ya miƙe ya ƙaraso gurin da 'yan matan suke a gurfane. Duk wadda sarki ya tsaya a gabanta, fadawa za su kama ta su riƙe ta. Sannan sarki ya sanya hannu ya taɓa kowane sashi na jikinta domin ya ji yanayin laushi na jikinta da sauran abubuwa. Bayan sarki ya yi haka, sannan kuma zai nazari a kan kyan yarinyar da ya tsaya a gabanta. Sarki Bilhaz sai da ya tsallake 'yan mata kimanin biyar, daga bisani dai ya zaɓi kyawawan ciki guda bakwai, ciki kuwa har da Amriya. Sarki ya umarni da a saki 'yan matan da ba su yi masa ba, badakaran sarki ya ɗaga bulala yana tsula musu tare da ɗingiza ƙiyarsu zuwa waje, yana faɗin, "Ku tafi masu baƙaƙen ƙafa, banzaye wulaƙantattu. Lallai kun tafka asara babba, tunda har kuka yi asarar sarki ba zai sa muku albarka ba." Sarki Bilhaz dai ya kasance ba shi da magaji ko guda ɗaya. Masana maganinnukan gargajiya da manazarta sun shaidawa Sarki Bilhaz cewa lafiyar shi ƙalau, amma ba zai sami magaji ba har sai lokaci ya yi. Sun shaida ma Sarki Bilhaz cewa idan har lokacin ya yi za su sanar da shi. Idan har lokaci ya yi zai sami magaji, haka kullum ake gaya wa Sarki Bilhaz. Don haka a tunanin Sarki Bilhaz, tunda an shaida masa lafiyar salau, wannan dalili ne yasa duk bayan lokaci sarki yake sawa a kamo masa 'yan mata, domin a tunaninsa ko matansa ne ba sa haihuwa. Wannan dalili ne sanya Sarki Bilhaz yake turowa cikin gari a kama masa mata a kai masa, wani lokacin kuma a tare fatake a kama 'yan matan a kai wa Sarki Bilhaz. Dukkanin waɗannan 'yan mata da ake kamowa a kawa sarki yakan sadu da su, sannan ana ba su lokaci su zauna a gidan sarki ko za a sami wadda za ta ɗau ciki. Mafi yawan masu bawa Sarki Bilhaz shawara sun ba shi shawara akan cewa matsalar rashin magaji da Sarki Bilhaz ke fama da ita ba wata matsala ba ce illa sharrin tsafi. Shi kuma tsafi ba a maganinsa sai da tsafi. Don haka sun ba ma Sarki Bilhaz shawara akan cewa ya sauka daga kan ƙudurinsa na kashe matsafa, ya nemo matsafa a nemo mafita akan matsalar magaji da yake fama da ita. Amma duk da wannan shawara da suke bashi kan cewa ya daina kashe matsafa su nemo su a zo ko za su iya maganin matsalarsa, Sarki Bilhaz bai karɓi shawarar masu bashi shawarar ba, yayin da ya yi kunnen uwar shegu da su. Su kuwa 'yan matan nan da aka kama waɗanda aka ware guda bakwai, ware su aka yi gefe ɗaya, duk wadda ta yi nasarar samun ciki to ta zama matar sarki. Shi kuwa wancan matashin da aka kama sawa sarki ya yi aka fito da shi aka wulla shi wani guri na musamman. An tanadi gurin ne domin gasar fidda gwani.
Wanda ake yi a wurin. Bayan sarki ya sa an wulla shi cikin gurin, sarki ya dube shi ya bushe da dariya tare da tambayarsa. Ya kai wannan matashi, shin wane ne kai? Daga ina kake kuma menene ya kawo ka cikin wannan birni? Kai saurin gaggauta sanar da ni abin da ke tafe da kai, idan kuma ba haka ba yanzu nan na sa a sako maka halittar jibu ta saurin cinye naman kaɗanye. Wannan matashi ya dubi sarki tare da faɗin, ya kai ma'abocin ɗaukaka da iko, ni sunana Safwan. Sunan mahaifina Afral, na fito daga gabashin duniya ne ya zuwa wannan birni naka. Na fito daga gabashin duniya zuwa wannan birni naka mai albarka, na kuma zo ya zuwa cikin wannan birni naka ne domin gudanar da harkar kasuwanci. Sarki ya dube shi tare da faɗin, ka zo birni na domin kasuwanci kuma kake ƙoƙarin yin faɗa da mutane na. Har ma daga cikin al'ummata ka raunana min wasu daga cikin dakaruna. Ka sani za mu yi bincike a kanka kafin mu barka ka aiwatar da abin da ya kawo ka zuwa wannan birni. A yanzu kuma dole ne ka fuskanci hukunci mai tsanani na abin da ka aikata. Za mu yi maka jarabawa mai tsanani, idan ka tsira da rayuwarka shikenan za ka ci gaba da zama a kulle har zuwa lokacin da za mu tabbatar da ko kai wane ne. Idan kuma baka ci jarabawa ba ka mutu, to shikenan ka yi asarar rayuwarka. Domin kuwa dama mu ba mu gayyace ka ya zuwa birninmu ba. Gama wannan magana da sarki sai wata mahaukaciyar dariya ta biyo bayan maganarsa da yi, sannan ya ɗauki tulun giya ya kai ya zuwa bakinsa. Bayan sarki ya gama shan giyarsa ya ajiye tulun giyar, ya yi umarni da a buɗe wani keji. Nan da nan su kansu masu gadin gurin hankalinsu ya yi matsanancin tashi, domin su da kansu suna matuƙar tsoron abin da zai fito daga cikin wannan keji. Sarki ya daka musu wata muguwar tsawa, sannan suka fita a guje a razane suka je suka zare sakatar wannan keji. Suka juya a guje domin tsira da rayuwarsu. Cikin masu gadin da suka juya a guje ɗaya ji an yi sama da shi, an janye shi tamkar an ja shi da ƙugiya. Sama aka yi da shi aka fyaɗa shi da ƙasa. Nan take ƙasusuwansa suka karere, ko shurawa bai yi ba, ya ce gagarin nan. A daidai wannan lokaci halittar da ke cikin wannan keji ko leƙowa ba ta yi ba, wani basamudan ƙato ne wanda yake da halitta irin ta mutanen farko. Girman ƙaton kansa da yake da shi kaɗai ya isa ya razana mutum ya firgita. Yana da matsanancin tsayi wanda sai ka natsu sosai sannan za ka iya hango ƙarshensa. Sannan yana da wasu manyan idanuwa wanda suka yi kama da fafakakken duro. Haka kuma ƙofar hancinsa kai za ka yi zaton kogo ne saboda tsabar girmanta da kuma duhun da take da shi. Cikin hancinsa mutum 40 na iya shiga ba tare da ya san sun shiga cikin wannan kogon hanci nasa ba. Hakika wannan muridin ƙato ya isa abin tsoro. Kusan tsawon kimanin shekara 150 kenan wannan muridi yana cikin wannan keji. Da yawan mutanen garin birnin Daulatul Azwan sai dai su taso su ga wannan muridi a cikin tarihi haka suka tarar da shi. Dama suna da labarinsa yawanci tun suna ƙananu, tun lokacin wancan sarkin ya sa aka kama shi da dabara. Tsawon wannan lokaci wannan muridi ba shi da abinci sai ɗanyen naman dabba da kuma jinin dabbar shi yake sha. Yana shan jinin dabba ne a matsayin ruwan shansa. Sannan kuma idan an sami masu laifi akan saka masa su a cikin kejin a buɗe shi kuma ya yi kalaci da su. Bayan fitowar wannan muridi sai ɗauki hannunsa ya kare fuskarsa saboda hasken rana ya kashe masa idanu. Sannan muridin ya wata iriyar wawuyar hamma wadda take nuna tabbas lalle ya yi kewar abinci. Baya ga wannan hamma tasa sannan ya yi girgiza wadda ilahirin gurin ya turnuƙe da wata irin muguwar ƙura. Muridin a hannunsa yana ɗauke da wata iriyar sharɓeɓiyar adda wadda sai ka haɗa ƙarti 10 amma ba za su iya ɗaga ta ba. Shi kuwa Safwan hannunsa ko tsinken gamba babu, bare takobi ko kuma adda ko kuma mashi, wanda hakan kaɗai ya isa ya nuna maka cewa kawai shi rayuwarsa ce ba a buƙata. Wannan muridin ƙato ya rugo da wani irin matsanancin gudu, shi kuwa Safwan ko motsawa bai yi daga inda yake ba. Yana tahowa da gudu ya ƙaraso kusa da inda Safwan yake, ya kawo wani irin bahagon duka da zimmar ya yi masa kwaf ɗaya. Cikin zafin nama marar misaltuwa Safwan ɗin ya durƙusa ya zuwa ƙasa. Dukan ya zarce ya sami ragarar da ke kewaye da gurin. Cikin ƙanƙanin lokaci ragar ta wani irin lallawewa tamkar an yi hatsari a gurin. Mutanen gurin suka saki wata iriyar shewa sakamakon ganin abin da ya faru, domin tun da suke a tarihi.
Ba a taɓa samun wani mutum da aka zo kallon wannan faɗa ya yi yunƙurin kare kansa ba ma. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata.